Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, da inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna Zaran Baba, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Zainab Y. Hussein, wadda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ci akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Zara take tambayar Mai Kyau. Ta ce, "To Uncle Mai Kyau, baka da mata? Na ga ya Awal zai yi kamar ka, amma ya kusa mata." Ya ce, Ni matata tana nan, za ki santa very soon. She is nice baby. I love her, but I can't tell her. Ta yi baby da yawa. Idan ta ƙara girma ta yi karatu, sannan za mu yi aure." "Haba, amma babba da kai za ka auri 'yar baby?" "Eh, ai saboda ban san komai akan sign na love ba, sai a kanta, kuma na san ita ma za ta so ni." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ni ban san ya ake so ba, na ji ya Salisu kullum yana cewa yana son budurwarsa, amma ni bai taɓa cewa yana so na ba." Sosai ya yi dariya sannan ya ce, "Ai ke yana miki so ne irin na wa da ƙanwa, ita kuma yana mata so ne irin na aure. Ko na yi miki bayani ba za ki gane ba. Amma next time I will tell you, kin ji my angel, my room." Dariya ta ce, "Ni fa ba mala'ika ba ce, na ji ka ce angel da ɗaki." "Au, ashe haka na ce, to a bar maganar, amma angel has over 10 meaning and the meaning are so different. Amma yanzu mu bar maganar." Haka ya tashi ya rako ta har kusa da gidan, sannan ya koma. Zaman Mai Kyau cikin garin ya yi wa kowa daɗi saboda yadda yake kula da yara, ga karatu da suke samu wanda ko a makaranta albarka. Yanzu sai ka ga yarinya karama da majina a bakinta, but she can speak English well in dai tana attending class ɗin Mai Kyau. Shi da Zara yanzu kusan kowa ya san su, duk inda ɗaya yake to za ka sami ɗaya, kuma ko ɗaya baya mata magana. Kuma ko sau ɗaya baya mata magana da Hausa, tun ba ta ganewa har ta dawo ganewa. Shi yasa koyaushe za ka ji ba ta magana da Hausa, Larabci shi ma well ta iya shi. Zara dai an dage Uncle Mai Kyau ya wayar da ita, kaya sosai yake siya mata, baya jin ƙyashin yi mata komai, ko da cikin garin Kano ko Abuja ya je gurin 'yan uwan babansa ko friend nasa, sai dai idan bai ga abin da zai wa Zara ba, amma sai ya siya mata kayan Morocco 40K haka yake siya mata, tun malam na hanawa har ya daina. Dogayen riguna da ribbons da undies duka babu wanda baya siya mata. Shi yasa yanzu idan ka ga Zara ba za ka yi tunanin a garin Gaya take ba, dan Mai Kyau yana siya mata kaya na gani na faɗa sosai. Ya Awal ma sosai yake farin cikin jin Zara na Turanci, ga kuma ta zama wata big girl, duk da ba wani shekaru gare ta ba, amma dai ta zama budurwa don har ƙirgar dangi ta fara. Bikin ya Awal ya zo babu zama, gidan malam sai gyara yake sha, an yi fenti kuma kowane ɗaki an canja kujeru da labulaye. Godiya ga 'ya'ya masu biyayya da son ganin iyayensu cikin farin ciki. An yi gasa ma wannan karan sosai, Mai Kyau abin ya bashi sha'awa ganin yadda suke komai nasu gwanin sha'awa, shi da Zara gurin su ɗaya. Suna zaune hira yake mata na budurwarsa, baby Mai Kyau yake cewa, ita a yanzu har ta fara jin haushin budurwar. To ai ka ce ina da kyau, ni dai ita wa ya fi kyau?" "Kai, ita fa beauty ce, ga ta da ƙoƙari, komai nata in gentle take yi, za ki ganta wataran." Dariya ta ce, "Ai ni ma ina da ƙoƙarin kuma na san na fi ta kyau, duk da ni ma ba fara ba ce ba, amma kowa ya ce ina da kyau." "Ni ma ban ce baki da kyau ba, na dai ce tawa special ce, kuma ita tana kallo na ta ce I love you man." "Lallai to, ai ni ma ina kallon ka. Ai baki taɓa ce min I love you ba, kin ga ita tana faɗa min. Ni ma I love you, that is all." Wani sayayyen farin ciki ne ya kwarara cikin zuciyarsa, abin da ya daɗe yana fatan ji tsawon 7 months da ya ɗauka shi da ita yanzu. Bai san ya so yake ba, amma dai ya san in dai har feeling da yake ji akan Zara is that love, to lallai he deeply fall in love with her. Amma it is too young a ce ya furta mata kalmar so, yarinyar da ko JS bata fara ba.
Haka suke hirarsu har aka tashi a wajen, bayan ɗumbin kallon da ya sha wajen jama'a, inda sabo sa saba da ganinsa. Amma kullum new yake zamar musu, especially now da yake ba 'yan garin ne duka ba, tunda biki ake. Alhamdulillahi, biki dai ya kankama. Daga can dangin amarya Aisha su ma bikin suke. Ya Auwal burinsa ya cika, tun da gashi yau aka ɗaura aurensa da ita. Daga nan mutum uku kawai aka ɗiba don kai amarya, tunda bayan gama gininsa ya kwashe su an ga gidansa da ke unguwar Jambulo Third Gate. Gida ne mai kyau ko ban faɗa ba. An gama biki, kowa ya tafi gidansa lafiya. Su Zara sai baccin gajiya, tunda da ita aka je kai amarya. Sosai Aisha take son Zara, ballantana da ita ta yi saving nasu akan hana haɗa auren ya Auwal da Malam Yasu. 3 weeks later, komai ya yi ready na tafiyar Mai Kyau. Zai bi flight ɗin ƙarfe 6 na yamma. Kano zai sauka, daga nan ya hau na Lagos, daga can za su tashi Egyptian Airlines zai bi. Ya so direct ya samu ko kuma Ethiopian Airlines, saboda yana son ya sauka wajen Anty YBK, sistan mamansa. Ya yi missing Ahmad da Ibrahim 'ya'yanta. Zuwa garinsu, ƙasar da mahaifinsa yake, inda dangin babansa suke, Dubai. Yana zaune shi da iyayensa a garin Al-Quwais, unguwar Al-Radiyya, shi da mahaifinsa. Gaba ɗaya Zara ta bi ta ɗaga hankalinta, ta ƙi ci da bacci, ita dai Mai Kyau ya zauna kada ya tafi, kuka sosai take. Sai da malam da mai gari suka saka baki, sannan ta yi shiru, sun ce kayansa kawai zai haɗa ya dawo. One month kawai zai yi, sannan fa ta samu ta haƙura. Shi ma ɓangarensa haka abin yake, har wata rama ya yi da yadda zai yi da ya haƙura, amma babu hali, an koma makaranta tun last week, so ba yanda ya iya, kuma gashi Abu yana ta damunsa da kira, wai gidan ba daɗi tunda baya nan, sai sister nashi Bintu, sosai yake missing nata. Tare suka so zuwa, to ita da school, shi yasa ya bar Bintu a gida, gashi kuma ya samu wata innocent Bintun Zara kenan. Kamar ya faɗa wa mai gari yana son Zara, sai ya ga ai da lokaci, tunda ba wani girma ta yi ba, lokacin da zai gama karatunsa, lokacin Zara ta ƙara girma. Shi yasa ko ita bai faɗawa ba, su kansu iyayen sun yi zaton suna son juna, amma sai suka ga bai yi magana ba, sai kowa ya maida ƙudurinsa ciki. 'Yan gari kowa da kukansa, saboda an saba da Mai Kyau, mutum ne mai halin manya wanda ba girman kai, ga koyar da yaransu da ya yi. Da Zara aka tafi, shi ya buƙaci da ta yi masa rakiya Malam Aminu Kano Airline da ke garin Kano. Haka suka tafi, yana jaddada mata banda kula samari, ta tsaya da karatunta, daga an yi resuming back ta yi ƙoƙari ta ci gaba da karatu, banda faɗa, duk da ya san Zara ta rage. Haka har suka iso Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fi ka. Airport suka zarce, nan sabon kuka ya ƙwace wa Zara, haka shi ma bai san lokacin da hawaye suka fara bin kuncinsa ba. Yana riƙe da hannunta har aka fara kiran passengers, sakin hannunta ya yi lokacin da aka kira nasa sunan, Mahmud Muhammad Ahmad. Bai waiwayi inda take ba, saboda gaba ɗaya ji yake da ma kada ya tafi. Da gudu ya ƙarasa ciki ya bar su a reception. Zara ita tsabar baƙin ciki kasa kukan ta yi. A haka suka juyo don komawa inda suka fito, ita da direba na gidan mai gari. Tunda Mai Kyau ya tafi, Zara ta koma silent, abinci sai an ce ta ci sannan za ta ci. Rawar kai da fitirita duk babu. Idan ta shiga ɗaki ba ta fitowa sai ta yi ta kuka. Inna da amarya sun zata abu ne mai wucewa, amma ganin an ɗauki lokaci babu canji sai suka fara mata faɗa. Ga abu kuma ya zo ya haɗe mata, ciwon mara mai azabtarwa, gaba ɗaya sai ta koma wata kalar tausayi. Innan gidan mai gari ita ma ta yi tunanin Mahmud na son Zara, amma ganin yadda ya tafi ba tare da ya ce komai ba, ya saka ta fidda rai. Amma ta so ya ƙaunaci Zara, ko don yadda ta canja akan komai, kuma ta san ba zai yi da na sani ba. Yau gidan mai gari Zara ta je, ɗakinsa ta yi inda ya zauna, a kulle yake, gurin Inna ta ce, "Inna, ina mukullin ɗakin Mai Kyau?" Bata tambaye ta ko mai za ta yi ba, cirowa ta yi ta bata. Shiga ta yi, Komai yana nan sai jakar kayansa da ya ɗauka, hatta littattafansa suna nan. Wasu kayan nasa ma a nan ya bar su. Zara bata san meye so ba a shekarunta, amma gashi ba tare da saninta ba Allah ya aza mata son Mai Kyau. Ita dai ta san kawai kullum da shi take kwana take tashi a zuciyarta. Da ko abinci take ci yanzu zaka ga ta ajiye kwanon ta fara tunani. Kayansa ta janyo, rungumewa ta a jikinta, wata nutsuwa ta saukar mata wadda rabanta ta ji ta har ta manta. Duk abin da take inna na kallon ta, hawaye ta ji ya zubo mata tunda ta fuskanci Zara ta faɗa tarkon su. Lallai da tana da hali, wallahi babu abin da zai sa bata aura wa Zara Mahmud ba. Amma ba ta da aure. Amma ba ta da hali, shi aure irin nasu ta san sai kana so sannan ake yi, amma ya za ta yi, sai dai addu'a ita ce maganin komai. Haka kullum Zara take kasancewa. Wani sabon tashin hankalin kuma, malam ya tsayar mata da miji, kuma wata 2 kacal aka saka. Ganin tana wannan halin ya saka ba a yi mata magana ba, amma yau za a same ta. Amma yau zai same ta. Haka aka yi, sai da ya bari ta gama cin abinci tana ɗakin iya Hauwa, matar malam ta uku. Ya shigo, zama ya a ƙasa. Lokacin ita sallah take, sai da ta idar ta shafa addu'a sannan ta ce, "Baba, ina yini?" "Lafiya lau Zaran baba 'yar albarka." Dariya ta ce, "Malam, dama yanzu nake cewa za ni gurinka. Allah ya sa alkhairi. Allah kwaɗayi nake ji, kwana 2 baka siyo min wannan tsiren mai daɗi ba." Na siyo kuwa kina wa mutane kuka, ina za ki san na siyo tunda kina ci? Bara Tasi'u ya shigo sai ya karɓo miki. "Yauwa malam, thank you." Dariya suka yi dukkansu. Ganin ta ware tana ta labari da dariya ya saka malam mai da hankalinsa kanta ya ce, "Zara." "Na'am baba." "Yauwa, kin dai san tsarin gidana, wanda wannan tsarin ina yin sa ne sama da shekara 30, kuma ba ni iya canjawa. Alƙawari na ɗauka kuma lokacin cika shi yayi." Tunda ya fara magana hankalinta yake a tashe, ita ta shiga dubu. Yauwa, maganarsa ta dawo da ita. "Zara, kowace yarinya a gidan nan ba ta wuce shekara 15 nake aurar da ita. Kin san haka tunda an yi bikin 'yan uwanki a gabanki. Saboda haka na yi miki miji, ba kowa ba ne face Anas, ɗan gidan Sharif Auwal, abokina da yake garin Kano. Mahaifinsa ya ganki ya ce yana barar in dai ban miki miji ba, to yana son ɗansa zai shiga ciki. Kin san shi sosai, yaron mai hankali ne da mutunci, malamin makaranta ne a Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare-bari. Da karatunsa, ba wai ɗan jagaliya ba ne ba. Na yi farin cikin kasancewarki cikin zuri'ar Sharif Auwal, don mutane ne malamai, garin Kano ba wanda bai san su ba wajen tarbiyya da ilimi. Saboda haka zai zo za ku gana, ita innar taki za ta koya miki komai." Ita dai Zara jin abin ta kamar almara. Kenan idan aka yi mata biki za ta daina ganin Mai Kyau, kuma idan ya zo ba ta nan. Bayan haka ita fa Mai Kyau ya ce kada ta kula kowa kuma ta yi karatu. She take promise. Kenan ita ba za ta ci gaba da karatu ba? Wani irin abu ta ji ya tsaya mata a maƙoshi. Ta yi ta yi ta haɗiye don amsa wa malam amma ta kasa. Ba su yawa ne ba sai ganta suka yi a ƙasa yashi, babu alamar numfashi tare da ita. Kuka iya ta saka ta fara neman agaji. Ruwa malam ya ɗebo ya zuba mata yayi, amma shiru. Haka yayi ta yi ya tofa mata, amma ko motsi. Innar gidan mai gari kafin ka ce me duk sun zo, an rasa gane komai. A haka ya Awal ya zo, bai yi wata wata ba ya sunkuce ta sai General Hospital da ke Gaya. Gudu yake cikin motarsa sai General Hospital da ke garin na Gaya. Parking ya yi, ɗaukan ta yi a hannu, hankalinsa a tashe, jin ko motsi Zara ba ta yi. Ga wani nauyi da ta yi, inna ma gaba ɗaya ita ta kasa sarrafa hawayenta, zuba suke babu ƙaƙƙautawa. Reception ya shiga, Dr. Lubi suka gani. Da sauri ya ce, "Please sister, help me. Sis, I don't want to lose her. Please." Gaba ɗaya shi ma kansa a kwance yake. Da sauri aka kawo gado aka saka ta. Checking nata ta fara yi, amma bata ga alamun za ta farko ba. Ga dai alamar tana da rai, amma she can't do anything da za ta farka ko ta ga inda ta san abin da yake faruwa. Sosai ta duba, ganin ba hali sai ta saka mata drip. Fitowa ta ce, Malam, gaskiya a ganina best solution kawai ku tafi Aminu Kano, saboda a nan za a duba ko menene yake going. Nan ne gaskiya na yi iyayi na inda problem ɗin yake ban ga komai ba. Bai jira amsar ta ba ya tafi cikin ɗaki da gudu ta bi shi. Na sa mata drip, ka bari ya ƙare. No, zan ɗauke ta ne kawai. Haka ya cire mata suka kamo hanyar Kano. A Wudil suka tsaya sallah saboda an yi magariba da isha kuma ba su yi ba. Shi ya sa ya tsaya. Matarsa ce ta masa waya lokacin har sun idar yana shirin shiga mota. Hello, Aisha, ya gida? Lafiya lau, ka je lafiya? Hmm, lafiya lau, amma ga ni ma na kusa cikin gari ma. Me ya faru? Wallahi Zaran baba ce ba lafiya. Mun je asibiti amma sun tura mu Aminu Kano, shi yasa muka taho. Wai Allah ya bata lafiya, amma kuma da za ku je Huben Hospital. Amma kuma da za ku je Hauben Hospital wallahi da ya fi, don likitocin asibitin kansu Indiya ne, wasu ma daga Miami aka kawo su, na wani matashi ne. Wallahi asibitin ba dai kyau ba. Ok, yana daga ina? Na ji ana faɗarsa kuwa. Nan ta yi masa kwatance. Haka ya ci gaba da driving har suka ƙarasa. Shiga suka yi da gudu. Shiga suka yi da gudu wata nurse ta taho. Kafin su ɗauko komai, ya Awal ya sunkuce ta yana tambayar ina ne room ɗin. Bin bayansa ta yi. Allah ya sa akwai ragowar doctor. Da gaggawa aka kafa checking nata heartbreak. Da gaggawa aka fara checking nata, heartbreak ne ke damunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sosai Dr. Samir shi da Dr. Ani suka hau kanta. Check up aka yi mata sosai, don sai da suka yi at least 3 hours a kanta sannan suka Kano akan abin, saboda drip ɗin da Dr. Luby ta saka bai kamata ba. Bai kamata a ce an sa wa baby kamar ta ba. Abin da ya yi tunani before shine sai dai bai yi nisa ba. Fatansa kada Allah ya saka abin ya yi worst. Amma abin mamaki, yarinya da bata fi 15 years ba a ce tana tunani har haka, kuma har ya kai yana barazana da lafiyarta. How comes? Wata zuciyar ta ce ikon Allah. Shi dai abin ya bashi mamaki ganin inda jininta ya hau har ya kai 170, kuma ga ulcer da ta kama ta sosai. Ya ji tausayin yarinyar, ganin ta very simple and innocent, amma tana da matsala irin haka. Kamata ya ce irin budurwar nan ce take cikin wannan condition din. Amma ba baby irin haka ba. Amma wannan yarinyar tunanin mai za ta yi da zai kai ta ga shiga irin wannan halin? Allurai doctors ta yi mata tare da taimakon Allurai doctors suka yi mata sannan suka saka mata drip wanda ya containing food a ciki, tunda za ta iya kaiwa 10 to 11 hours bata farka ba. Ganin komai yayi normal ya saka Dr. Samir fitowa wajen waɗanda suka kata. Suna zaune a reception sun yi jugum-jugum. Malam dai casbaha yake ja, inna kuma kanta a ƙasa yake da alama kuka take yi. Ya Awal ne da yake ta zagaye a wajen, ganin fitowar sai saka yayi saurin zuwa wajensa. Doctor, kafin ya ce wani abu, Samir ya ce biyo ni. Haka ya bi shi a baya. Kujera ya nuna masa, have a seat. Zama yayi, musabaha suka yi suka ɗan gaisa. Ƙirar wayan yaya Awal ta ringing. Excuse me sir, my wife. No, pick it. Ɗauka yayi. Aisha ce, gaishe shi ta yi masa, ya mai jiki? Da sauƙi. Aisha, kin dawo gida? Dan ba zan samu chance ba zuwa ɗaukan ki. Ban dawo ba, yanzu dai nake shiri. Na ce bari na ji ko ka dawo gida. Hmm, kin ji ki abin da ko ina gari inda kika je gidan ƙawayenki baki son komawa gida. Dariya ta ce haba, wallahi ba haka ba ne. Ka san Jaba na da kirki, shi yasa na ɗan kama mata wani abu. Haka dai suka yi sallama. Juyawa ya fuskanci doctor don kallonsa Dr. Samir yayi ya ce, hala da matarka kake waya? Kai ya kiɗa ya ce, eh, matata ce.
Dariya ya ce, bayani ya fara masa ya ce. Tambayarsa daktan ya fara yi, ya yake da mara lafiyan? "Sister na ce," Awal ya ce. "Ok, gaskiya tana cikin haɗari. In dai ba wai Allah ya ɗora mata ba, to tana tunanin wani abu. Dan ga ulcer da ta kama ta, at her age bai ci a ce tana da wannan matsalar ba. Idan wani abu take so, best solution a bata. Idan kuma wani abu ne bata so, to gaskiya a bari. Idan ba haka ba, to da matsala. Yarinyar ce matsalarta zai yi saurin kaucewa idan har an yi mata abin da take so. Abin bai yi worse ba, amma idan ba a yi mata abin da take so ba, gaskiya zai iya shafar zuciyarta. A da na yi tunanin ciwon zuciya ne, ganin yadda abin yake, sai da na yi checking sosai na gane ba shi ba ne, amma a daure a dinga yi mata abin da take so."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.